Hakika burin duk wasu masoya shine su ga sun yi aure sunan manzon tsira, kamar yanda a ranar Asabar din da ta gabata aka ɗaura auren wasu masoyan Gimbiya Maryam Kadadde Suleiman dan Malikin Zazzau tare da angonta Jibrin Musa. Auren da ya haɗa yan uwa da abokanan arziki, kuma bayan gama ɗaurin auren dangin amarya suka shirya ma amarya gagarumin taro a gidan amaryan da ke Roba Road, Sabon Kawo, Kaduna. To ma shirin Gari Ya Waye mun samu ga kaɗan daga cikin abubuwan da ya faru a Mun ji ta bakin wasu daga cikin dangin amaryan da suka samu halarta wurin wannan waliman.
Sunana Malama Asma'u.
Sunanki, sunanki?
Sunana Asiya Zubair.
To Asiya, menene alakanki da wannan amarya?
Amarya dai kamar anti na take, kuma best friend ita ce.
To an ɗaura wannan auren, yaya kike ji?
Wala na ji mata daɗi, alhamdulillah.
Akwai fatan alkhairin da ake mata?
Ina mata fatan alheri, Allah ya ba su zaman lafiya.
Sunana Hajiya Maryam Yahaya Imam.
To menene alakanki da ita wannan amarya da aka ɗaura aurenta?
Wannan amaryan Allah ya yi sunana ma aka sa.
Alhamdulillah.
Sunanta Maryam, na tuna ran da aka haife ta mahaifinta ya ce sunana zai sa, inda ɗa namiji ne zai sa sunan mai gidana.
Alhamdulillah.
To yau muna cikin farin ciki da godiyan Allah, kuma Allah ya ba ta zaman lafiya. Allah ya sa gidanta ne, Allah ya sa musu albarka. Sannu.
To duba da cewa wannan amaryan ta ci sunanki, wani abu ne za ku iya kewa na wannan amarya, wato na zamantakewan da kuka yi da ita, kewan da za ku yi missing?
To za mu yi missing a lot saboda yarinya ce mai hankali, mai tarbiyya, kuma tana taimakon iyaye. To amma ba missing din ba wani abu ba ne tunda aure za ta yi. Mu dama fatan mu ta yi auren. To tunda aure ne mu we wish her well, ba za mu yi missing ta ba, za mu bi ta da addu'a Allah ya sa ita ma mu ma yanda muka zauna har muka same ta, ita ma ta hayayyafa masu albarka.
Sunana Hajiya Zali.
Hajiya Zali, menene alaƙar ki da ita wannan amarya?
Amarya ɗiyata ce.
Lalle wannan amarya
Mamata aminiyata ce sosai. Sosai sosai da ka sani muna tare da Hajiya Salaha sama da shekaru, ni makwabciyarta ce, na yi kukan rabuwa da ita.
Sunanki?
Hajara suna.
To Hajara, menene alaƙar ki da amarya?
Ƙanwar mai gidana ne.
Allah sarki, to gashi an riga an ɗaura auren nan wanda burin duk wani ɗan adam ya ga irin wannan ranar. Yaya kike ji duba da cewa
A muna farin ciki, kai ma ka ga alama. Muna murna, Allah ya sanya alkhairi ya zauna da su lafiya.
To duba da cewa kun riga su shiga daga ciki, wani dan nasiha zaki ma wayannan amarya da ango?
Eh to yarinya dai mai hankali ne, muna roƙon yadda ta ga iyayenta da ƴan uwa suna, ita ma Allah ya bata ikon ya zauna da ita lafiya.
Sunana Ramatu.
Kowa sunanta Ramatu, Ramatu. To menene alaƙar ki da wannan amarya?
Wannan amarya kanuwa ne a gurina.
To an ɗaura auren nan, me wani fata alkhairi zaki?
Muna fatan Allah ya sanya alkhairi, Allah ya zaunar da su lafiya.
Sunana Ramatu.
To Anti Ramatu, menene alaƙar ki?
Ni uwar amarya ne.
To an riga an ɗaura auren nan, me zaki bi su da shi?
To Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa su zauna lafiya.
Sunanki?
Nafisa.
To Malama Nafisa, menene alaƙar ki da ita wannan amaryar?
Yayata ce, cousin ita ce.
Ok, kuma kawa.
Ƙawata ce.
Masha Allah, to gashi a yau wato ta fara shiga daga ciki inda an riga an ɗaura wannan auren. Me zaki iya faɗa wa masu kallo da saurare?
Ina matuƙar farin ciki da Allah ya nuna min ranar nima. Kuma Allah ya kai mu nawa.
A matsayin ki na wadda kuka taso tare, kuka yi al'amura tare, me zaki iya missing na wannan ɗaya daga Amma abu ɗaya.
Komai, komai. Yadda muke dariya, muke komai tare, komai mu tare, gaskiya zan yi missing ɗinta.
To a ƙarshe, me zaki faɗa ma waɗanda ba su yi ba?
To ko Allah ya haɗa kowa da rabonsa.
Ya suna malama?
Sunana Halimatu.
To Malama Halimatu Sadiya, na ga sai farin ciki ke bai alaƙa ki da wannan amarya?
Eh, she's my sister kuma friend ita.
Ok, to gashi an riga an ɗaura wannan auren.
Wallahi.
Me zaki bi ta da shi bayan ɗaura auren?
Allah ya sanya alkhairi, Allah ba su zaman lafiya, Allah ba su haƙurin zama da juna, Allah kawo zuriya ɗaya ba.
Sunana Malama Asma'u.
To Malama Asma'u, menene alaƙar ki da wannan amarya?
Amarya ya take ya ce a wajenmu.
Ok, to an To an ɗaura auren nan, ya kike ji?
Kanwan mai gida ta ce. Wala alhamdulillah, Allah ya sa albarka a ciki. Allah ya zaunar da su lafiya.
Sunana Rahma.
Muhammad.
To Malama Rahama, menene alakan ki da wannan amarya?
Mamata ce kuma ƙawata.
To uwa kuma ƙawa? Allah sarki, to gashi an riga an daura wannan auren. Ya kike ji a wannan rana?
Wallahi ina jin farin ciki sosai. Allah ya ba su zaman lafiya.
Dan kai shi baki.
Salamu alaikum, sunana Zainab.
To Malama Zainab, menene alakan ki da ita wannan amarya?
To ita dai gaskiya yayata ce.
Ok, yaya ki ce? To gashi an daura auren nan.
Wallahi.
Yaya kike ji?
Ina jin daɗi kuma ina farin ciki da Allah ya nuna mana wannan rana.
Akwai wani fatan alkhairi da ake musu?
Ina mata fatan alkhairi, Allah ya bata zaman lafiya da ita da mijinta.
Daga bisani amarya ta yi jawabin godiya musamman ga waɗanda suka zo taya ta murnan ganin wannan rana na ɗaurin aurenta.
Maryam.
To Malama Maryama, duk wanda ya kalli wato murmushinki da farin cikinki ya nuna cewa ke ce wannan amarya da aka ɗaura musu wannan aure, haka ne?
Haka.
To duk burin duk wani wato ɗan adam ya ga irin wannan rana wanda wato aka ɗaura aurensa. Me za ki iya faɗa wa masu kallo da saurare daga shi yau shine ranar ɗaurin auren ki, ko in ce an buga ma an ɗaura?
Ina matuƙar farin ciki da Allah ya nuna min wannan rana, yadda Allah ya kawo kowa lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya.
To duba da cewa na san wasu daga cikin masu kallo da saurare za su ji me ya jawo hankalinki kika wato ainihin choosing ɗin wannan bawan Allah a matsayin
Hankalin shi da kuma tunani da tarbiyya.
To za ki iya tuna ranar farko da kuka fara haɗuwa da shi da yadda aka yi soyayya shiga tsakaninku?
Gaskiya ba zan iya tunawa ba.
Mutane da dama sun bar abin da suke sun zo wato nan domin taya ku murnar ganin wannan ranar. Me za ki iya faɗa ma waɗanda suka bar abin da suke yi domin taya ku?
Na gode sosai, yadda Allah ya kawo su lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Haka ita ma mai gayya mai aiki uwar amarya ta tofa albarkacin bakinta musamman na ganin ɗaurin auren ɗaya daga cikin 'ya'yanta. Wa alaikum assalam, ya sunanki? To a duk wanda ya kalli fuskanki zai ga alamar farin ciki a wannan fuska. Wannan ya nuna cewa ke ce wato mahaifiyar ita wannan yarinya da aka aurar da ita a yau. Burin duk wasu iyaye su ga irin wannan ranar da suke aurar da wato ƴaƴayensu. Yaya kike ji a wannan ranar?
To, alhamdulillah, na gode wa Allah da ya kawo ni wannan rana. Wannan biki na gode Allah, jama'an da suka taru. Sun ban gudunmawa da komai da komai da ƙarfinsu sun yi, Allah ya saka musu da alheri. Allah yadda suka zo lafiya, Allah ya mai da su gida lafiya. Duk inda ake zumunci sun nuna mu. Wallahi an nuna mu, na gode, na gode, Allah ya saka da alheri.
To me za ki iya tunawa da shi na zamantakewan ku daga wannan cikin 'ya'yan nan naki? Me za ki iya tunawa bayan tafiyan ta gidan miji? Abin da za ki kewa a gare ta?
Ni dai zan ce Allah ya sa ta je a sa'a. Zama aure zama haƙuri. Allah ya sa su zauna lafiya.
Ita ce na nawa?
Ita ce ta huɗu.
Masha Allah.
Ita ce.
Mutanen da suka bar abin da suke suka zo domin taya ku murnar wannan biki, me za ki ce musu?
Wallahi na gode ƙwarai da gaske. Dan gabas da yamma, kudu da arewa, kowa ya zo. Jama'a sun zo sun nuna min zumunci, sun nuna min zumunci fiye da inda ake zato. Wallahi tallahi ne farin ciki yadda na ga mutane sun taru. Maza da mata sun nuna min zumunci, Allah ya saka musu. Ba ni da abin da zan ce da su sai dai Allah ya biya su. Da ƴan uwan mijina da ƙawaye da dangina da abokan arziki, wallahi ba abin da zan ce musu sai dai Allah ya saka musu. Shi ma Hamza Allah ya saka mai da alheri, ya yi zumunci, ya shi ce wannan. Na gode.
To mu ma a nan za mu ce Ubangiji Allah ka ba wa'annan ma'auratan zaman lafiya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye dukan